سائل بعذاب واقع.
Haka nake son ji.
Babbarin banza, bagwarin wani.
Haba malam, haba malam, faɗan nan ya isa malam, wani irin abu ne haka? Haka kawai za a aika a kira ka? Ai inda ka gana aiki yaro ya kira ka malam, ai ka san da matsala a cikin gidan, shi yasa.
Gidan Mado.
Jajugun ni tagumi a ce dan gidan Malam Shehu ya zo yana sallama da su. Dan gidan Malam Mai Dala'ilu su za mu ɗauki yara mu bawa.
Tunda shine babu ta ƙare a gindin shi dare da rana, shi babu babu.
Gidan Mado fim ne gawurtacce wanda ya ciri tuta cikin fina-finanmu na Hausa. Kai abin ma sai wanda ya kalla.
للكافرين ليس له دافع.
Gidan Mado.
Yan ba ta lafiya tana ihun ciki tana ciwo, kana bin hanya waje malam.
Ranyo ranyo.
Me za su ci yaran nan? Me kake son in ba su? Haba malam. Wai ne ka Altine, ya magana gine da ɗan gwari? Na ji shiru, ba wani magana.
Karki damu, a sabida ina ƙaunar ki ne. Sabida mutumin da yake ƙaunar ka, kaga sai faranta maka, sabida yasa nake faranta miki.
Ka dalla can sha sha sha.
Ko yaran shi ba ta ji. To ba da ta ne ta tsantsan musu kayan ɗakin ba. Ko kin shirya za ki ɗauka?
To wai kai malam, in tambaye ka, ana magana a kau da yaran kana maganan tatsa. Wai me zaka tatsa? Malam, Allah ya muna arzikin duniya, ya kawo mana mafita, za mu samu mu aurar da yaran nan mu huta. Ka ce wa zaka tatsa, me zaka tatsa?
In ba ma gwari gwari wanda bai san ciwon kansa ba, bai ma san yaransa ba.
Ha sosai, a wannan Hausa ne ya tuna yayiri da kakanni ba.
Wallahi ka ban kunya.
Gidan Mado fim ne wanda ya samu tsaftatuwar shiri daga fasihi kuma zakakurin darakto, wato Ahmad Ajiyar Sama, tare da mai taimaka masa Awwal Rano, wanda matashin producer ya ɗau nauyi, wato Sadisu S Rano, tare da kamfani.
Rayuwa ta sai da ke, in babu ke to ba ni.
Kai, amma waƙar yayi ta yi daɗi.
Kan ƙara ganin ka a gidana. Wallahi in na ganka zan sa itacen fyaɗe kan ce farfaɗiya ce.